رسولا شفاء دواءنا بدوائه. جزى الله خيرا الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو داهر المختار من كل داهر، ينسيك منه أولا فر الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدعان شراك عن كل نازر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من
يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها باب الغائب وذوقا ذائقا باب النبيين والمرسلين وعبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا من لا يترك باطلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، عجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah so za mu tashi aya ta 28 a cikin suratul Rahmani, wato sura ta 55 kenan a cikin Alƙur'ani, wato inda Allah ka mana bayani, zai mana bayani akan buƙatar duk wanda a cikin sammai da ƙasai. Bukata wato na farko buƙata ta gafara, da buƙatar arziki na duniya, da buƙatar arziki na lahira, da buƙatar lafiya. Duk dai roƙe da bayi da shi da bukatunsu, shi na Allah ka mana bayanin cewa yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'n. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah yana cewa tabaraka ta'ala yas'aluhu man fis samawati, waɗanda a cikin sammai, wal ardi, da waɗanda a cikin ƙasai, yas'aluhu, kullum sahiya suna roƙon Allah, ay yantiqu, shina roƙi, aw koko hali ma yahtajuna, halin nan na abin suka buƙata ilaihi zuwa gare shi, min al-quwwati, na ƙarfi, ala ibadati, ga ibada, sai Allah ya ba da shi, wa rizqi, da arziki wanda aka nema, sai Allah ya ba da shi, wal maghfirati, da gafara, sai Allah ya ba da ita, wa ghairi zalika, da wani waɗanda waɗancan ranka, duk dai abin da ba buƙata, to Allah yake roƙo ya bayar, komai yana hannun Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana cewa komai an buƙatar mutum ya roƙi Allah, komai an zama kankana, ko da gishirin sa ga muku, komai an haɗa, hatta gishiri ka roƙi Allah ba gishiri wanda kan za ka sa ga miya. Ba iyaka An ƙara komai ba, to ko gishiri za ka roƙo kaka cewa ne yanzu roƙai ga Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abdullahi Abbas ya ga mana cewa su mala'iku ba su buƙata ga wani arziki, su abin da suka roƙo Allah ko yaushe suna roƙon Allah gafara, gafara suka roƙo Allah, ba su roƙon arziki. Su ko mutanen ƙasa, halitta ta ƙasa, su ko suna roƙon arziki, suna roƙon gafara, dukkan biyu gaba ɗaya suna roƙon arziki, wato suna roƙon gafara. Kuma akwai wani bawa Allah ana ce Bello bin Rajul, wani babban malami, ya ce su mala'iku suna roƙon arziki amma ba ga mutanen ƙasa, su suka roƙon arziki amma su ba su da buƙatar komai, don da ba su ba su ci ba su sha, iyakar su ibada sai roƙon Allah gafara. Saboda haka su ba su da buƙata ga arziki, su da ma tun da halitta su ba su, Allah ya wadatar da su gaba da ci da sha. Wasu abin da an abin tambaya nasu shine suna roƙon arziki, suna roƙon arziki, suna roƙon abin da an mafifici a cikin duniya da lahira, shine yadda Allah da mala'iku da mutane duk sun tarayya ga roƙon wannan, duk sun tarayya ga roƙon Allah. Wato ya zo a cikin hadisi a nan sallallahu ya ce akwai daga cikin wasu mala'iku, akwai wani mala'iki wanda suke tun da Allah ya halicce shi, ya halicce shi shi na da fuska guda huɗu. Fuska guda wato kamar fuskar mutane take, fuska guda kamar fuskar bani Adama take, fuska guda kamar fuskar zaki aka yi masa, wato masu zaki kenan. Wato wanda mai fuskar bani Adama yana roƙon arziki ga bani Adama, gefen fuskar na bani Adama yana roƙon bani Adama arziki. Fuska ita ko wanda aka bar fuskar zaki, wato masu zaki, shi ko abin da aiki da shi na roƙon Allah, Allah shi ba da arziki ga ainihin dabbobi masu daji, ko dabbobin daji, abin da suka ci, hatta abin da suka ci arzikin Allah, da Allah bai kawo ba za su ci ba. Fuska guda kuma Allah ya mai tan kamar fuskar bajininsa, shi kuma wannan wato shi na roƙon Allah da sauran dabbobi, Allah shi ba su arziki, su ɗaya suka roƙon ba arziki wurin Allah. Ita ko wata fuska an yi ta kamar fuskar wato banki, shi ko wannan abin da aiki ne da wannan fuskar, shi ko gefen ta roƙon Allah shi ga dukkan tsuntsaye, su kuma Allah ya ba su arzikin da suka ci. Wannan mala'iki kenan. Saboda haka dukkan arzikin kowa ga hannun Allah ya fitowa, ba wani mai ta arziki ya ba kuma da Allah. Kowa ka neman arziki shi ta san Allah. Ehe, duk da ka roƙon Allah, roƙon Allah ka ba da arziki, Allah ka ba da arziki, Allah ka ba da arziki. Kuma ka yi ƙoƙari ka ce zuwa ga asbabu. Asbabu, kowane mutum da Allah ya kaddaci arziki ne zai fito. Ba wanda aka ce arziki ne zai fito mai yana kwance in ba mara lafiya ba. Amma duk wanda aka lafiya, arziki ne akwai inda aka ce zai fito. Wani wurin leburanci, aikin ƙarfi, aiki ne zai, arziki ne zai fito. Faskare ta nan na zai yi, Allah ya sa ya zama, Allah ya kawo arziki ne. Wani kuma ta wurin noma, tsoro, wani kasbi, can ne za a kawo arziki ne. Wani wurin kasuwanci, can ne Allah zai kawo arziki ne. Wani wurin sana'a, kamar misali sana'a ya aikin gwamnati wanda kaka rubuce rubuce, sana'a ce rubutu, ko saƙa rubutu, ba ko saƙa nau'in ɗinki, ko rini, ko bugu, ko ƙira, duk waɗanda sana'o'i na waɗanda Allah ya yi su don neman inda zai arzuta bayansa. Ko da bawa shi ta sama inda arziki ne shi ke samu. Kada kowa shi kwanci ne ɗaki ne shi na shi dinga faɗin Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, da Allah ba ruwan zinari yake yi ba, a ruwan sababin zinari yake yi. Saboda haka kowa ya je zuwa wurin da abinci. Wata rana wani mutum a zamanin Sayyidina Umar bin Khattabi, khalifa Sayyidina Umar bin Khattabi zamanin sa, wato akwai lokacin da iya ƙara zaman majalisa da rana, to zai tashi, in ya tashi Sai shi ta bayan daji, shina yawon daji, shiga mutane irin abubuwan da suke, shiga kowa ya zo zai zuwa neman arzikinsa. Shina cikin wannan yawo sai ya iske wani tsoho ƙarƙashin wata inuwa ice, ya zauna, wani mutum kai mai ƙarfi, ya zauna ƙarƙashin inuwa ice, ya ɗaga hannu sama yana ta roƙon Allah, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni. Kina ta yin haka sai na Umar Khattabi ya lallaɓo bayanai, ya miƙo fuska ce wurin kudu, ya ce, yaya wa kaifa yarzuquka Allahu wa anta jalisun fi fina'i shajarati? Ya Allah zai arziki kai ga ka kana zaune cikin ruwan ice? Sai ya waiwayo ya ce, man anta, kai wane ne? Amma sami'ta qawla Allah tabaraka wa ta'ala, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa mustawda'aha wa mustaqarruha kullun fi kitabin mubin. Sai Sayyidina Umar ya ce mai sadaqa Allahu al-azim. Abin da ya sani ya faɗa, ya ce sadaqa Allahu al-azim. Ya ce ba ka gani shi tsuntsun dabba ɗin da kace mai dabba, ba ka ganin dabbobin daji da shanu da raƙuma da kowa, ba ka ganin yawo suka suna da abin da suka ci, in suka samu kuma su yi tafiya su je ga mashaya su sha ruwa, ko ba ka da ba? Sai ya daga kuma ya kawo kuma jawo wata aya, sai na Umar ce sadaqa Allahu al-azim. Kai sai da ya ga wajen sai na Umar Khattabi ya kure shi. In ba shi ba sahabin Annabi ba zai yi mai ba. Irin ayoyin da ya kawo na asbabul rizqi. Sai sannan bayan ya gane wannan, Umar, sannan daga baya ya gane Umar na sai ya zabura, kuma ya ce to tashi ka je zuwa ga abin da ka ci. Ga ƴan uwanka can kowa zuwa neman arzikinsa, ba nan suke zuwa ba. To wannan kowa shi ce zuwa ga neman asbabu. Saboda asbabu nan Allah ya kasance ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah kowane lokaci, kullu yawmin da kowane lokaci, ba wai yini ne guda ba. Wato kullu yawmin kowane lokaci Allah huwa shi fi sha'an, wato shi na cikin al'amari. Wato sha'anin nan shi ne, wato fi amrin, shi na cikin al'amari, yuzhiruhu, da ka bayyana da shi, ala wafqi, daidai da ma qaddarahu, abin da ya kaddarta shi fil azal, tun azal. Min ihya'i, rayaswa ne, wa imatatin, da kashewa ne, wa izatin, da girmamawa ne, wa izlalin, da kaskastawa ne, wa igna'in, da wadatarsuwa ne, wa idamin, da rasassuwa ne, wa ijabati da'in, da karɓar addu'a mai addu'a, wa ida'i sa'ilin, da ba mai roƙo abin da yake so, wa gairu zalika. Don da ba sun kasu kashi biyu. Ida'i sa'ilin, karɓar addu'a da ba su ba da abin da aka roƙa da. Kana addu'a Allah shi karɓa, amma ba abin da kake so Allah zai baka ba. Duka aka a sunan biyu. Kana roƙon Allah abu, amma Allah shi dibi abin da abu za a gare ka, shi baka shi madadin abin da ka roƙa ne. Kai ta roƙo ka ba ga an baka ba, alhali duk abin da ka roƙa, to Allah ce babu abin da mutum zai roƙon Allah face sai Allah ya yi shi. Illa dai ba abin da mutum ka so shi kai mai ba, amma da ka roƙa duk Allah zai baka. Amma a baka abin da ka roƙa, wannan shi ko sai ya daidai da ala wafqi ma qaddara, sai ya daidai da abin da Allah ya kaddarta. Amma in ba abin da Allah ya kaddarta ba, ko ka roƙa za a karɓa maka, amma ba a baka abin da don ba a kaddarci a baka ba. To azal, saboda komi ka gani, wai abin da wanda aya ta nuhi, komi an gama, kowa Allah bai kawo shi ba sai da ya tara da mai komai. Duk mutumin da ya taho duniya, ko da irin mutum na, mutum na ko dabba na ko ƙwaron ƙasa na, ko wace irin halitta ta, Allah bai halicce ta ba sai ya turo ta duniya, wanda ka ci abinci sai da tattara mata arzikinta. Abin da zai ci za ta ci, da abin da za ta sha, da abin da za ta ɗaurawa, da abin da za ta gudanar zuwa. Kowane sai da Allah ya tattare. Saboda haka wannan magana kullu yawmin huwa fi sha'an magana ce mai girma. Wato magana ce mai girma cewa kullu yawmin huwa fi sha'an magana ce mai girma. Wata rana wani malami ya kasance shina wa'azi, shina wa'azi, shina mutane wa'azi, sai Khadiru ya zo.
Masa Allah ya ce kullum huwa fi sha'ani. Ba haka Allah ya ce ba? Ya ce to akramaka Allah, ma sha'anu rabbika yau? Abin da ya tambaya da ya ce ma sha'anu rabbika yau, menene sha'aninka, sha'anin Ubangijinka yau? Duk da Allah ya ce kullum huwa fi sha'ani, kullum yau, to yau menene sha'anin Ubangijinka? Biya al'amarin da Allah wato ya shirya yau. Sai malami mai wa'azi sai ya zo kai don ya ji tambayar ba ta almajiri ta ba. Sai tambayar nan ya yi shuru bai ba da amsa ba, ya soke kai kansa. Sai ya tashi da wurin wa'azi gaba ɗaya, sai ya ɗimuce, sai ya gida. Ya tashi da shuru bai ba da amsa, sai ya gida. Da ya je gida sai da ya kwanta da daddare, ya abin da yake ya kwanta da daddare, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi cikin bacci. Ya ga manzon Allah fara da alaihi su'ala, ya bijirar da wannan tambaya zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce mai na farko dai a sa'ilu laka alhaliru, mai tambayar nan da wanda ya yi ma tambayar nan Haliru ne, wancan Haliru Musa. Ya ce shi na yawa wannan tambaya, har yanzu ba Haliru yana nan da ransa, shi na nan da ransa, ba zai mutu ba sai bushin ƙaho na farko. Shi na nan da ransa. Sai ya ce mai wannan wanda ya zo tambaye ka Haliru na zai sake zuwa tambaye ka, to yana kanka in ya sake zo maka wasu aka ya tambaye ka kullum ka gaya mai cewa shu'unun yubdiha la wala yartadiha. An san wannan magana da kace mina na asharin Allah a yau, to ka gaya mai shu'unun yubdiha wala yartadiha tabaraka ta'ala, shu'unun yubdiha wala yartadiha, abin da za ka ba shi amsa kenan. Ya bawa kawaman wa ya lawa akarina, ka gaya mai amsa kenan. To shi na gobe da ya dawo da ya tuwo wani wa'azi, abin da ya fara tambaya kai na wani tambayar da ta jiya, sai ya lura daga hannu ya ce gani, ya ce zo, ya ce mi aka tambayar da kai min jiya? Ina tambayar da cewa ma sha rabbika yau, menene sha'anin ubangijin ka yau? Ya ce to an san tambayar ka shine yau Allah lahu shu'unun yubdiha wa la yabtadiha, yarfa'u aqwaman wa yad'u akharina. To da ya faɗi haka, ka kusa abin da ya yi kamin shi ce komai, har ya ce mai salli ala man allamaka, ka yi salati ga wanda ya sanar da kai. Shi Aliyu ya san ba an sace da ba, ya san manzo Allah ne ya ba shi amsa. Wai abin da an san magana Haliru da ya tambaya cewa wai tambayi malamin nan, to duk Allah ya ce kullum min huwa fi sha'ani, yanzu ga kana wa'azi, to yau menene Allah ya ciki yau? Mi Allah ya ciki? Mi Allah ya ciki? Mi ya sha yau? Mi na aka gudanar zuwa shi ne ya tambaye shi, duk da Allah ya ce kullum fi sha'ani, to yau cikin wani sha'ani Allah yake? To shi ne ya tambaye shi ne manzo Allah ya ce ka gaya mai yau din ga Allah da musulun yana da wasu abubuwa na sha'ani waɗanda suka bayyana suwa, wato ashe an gama sunan da yawa, yau bayyana da su shi kai wala ya tadiya ba yau da ba Allah ya kaga ba, ba yana kaga su ba ne yau. Yau kowane abu yau wanda yake Allah zai bayyana su yau yana da Allah na bayyana da shi. Shi na daga cikin abubuwan yau ɗin nan da kan gani zai ɗaukaka wasu mutane, yau zai gaskantar da wasu mutane. To wannan shi ya ansa Halilu. To shi na da aka ba shi ansa ya ce to kai salati ga wanda ya sanar da kai wannan ansa, don ba ta kaza ba. Ya gane shi ke ne Halilu wanda ansa ta manzon Allah ta sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ba shi ansa. Kullum mai huwa fi sha'anin da na wato al'amari na mai girma. Allah madaukakin sarki wato al'amarinsa haka yake. Komi kaga ya Faru wato kar ka in gare ka na ɗin wani, kar ka samu bakin ciki ko ka ji ciwon Allah ya yi ko ka laifin Allah. A abuna Allah ya riga ya rubuta tun azal, kuma yau Allah ya ga dama ya bayyana da shi. Dama tun da Allah ya kaddarci abu kaza zai faru lokaci kaza, yana can rubuta da Lauhul Mahfuz, ya rubuta wani dan wani jikan wani, yau ranar kaza ga watan kaza lokaci kaza zan ba shi sarauta, ranar kaza lokaci kaza ranar kaza zan ashe mai sarauta, ranar kaza lokaci kaza lokaci kaza zan azurta shi, ranar kaza lokaci kaza zan ciya kai. Allah ya riga ya gama wannan aiki. Wane dan wane na kaddarta ranar kaza lokaci kaza za a yi mai kasahin ko za a yi mai wani abu mai muni. Na riga wane ranar kaza lokaci kaza Allah ya riga ya rubuta tun lawar mahudu cewa ranar kaza za a yi mai wani abu da kawar da mai. Wannan duk Allah ya riga ya gama shi. Bayyana su wane shi wata rana sai na abu na Adam ya haɗu da sai na Musa a cikin sirrin kayana, sanda Musa ya sha wahala, ya sha wahala ga bani Isra'ila, ya sha wahala, ya sha wahala. To cikin wannan halin sai Allah ya haɗa shi da annabi Adam cikin sirrin kayana. Ka san sunan Allah suna gamuwa da junansu. Dama arwahu musu al-arwahu jundun mujannada ta yi manzo Allah. Runduna ce abin tarawa. Wa ma ta'arafu min haƙi tarafa. Waɗanda Allah ya sa sun kasan juna, suka sanu da juna, ko yaushe sun saba da juna, kansu zai haɗu, ko yaushe duk suke za su haɗu da juna su yi abin da suke da juna. To duk bayan Allah sai su haka yi. Suna Allah, don haka in kana so ka zaka ka zama Allah, ka gyara hali ka zama Allah, ka san ka ga kana samun irin wannan tajalli tsakanin ka bayan Allah. To irin wannan tajallin sai Allah ya haɗa ne Musa da Annabi Adam, sai suka yi hira, sai ya ce mai Musa, ka Musa ka sha wahala. Ya ce ka na sha wahala bani Isra'ila. Ya ce amma duka ka washe mu ba don ka ba da nuna aljanna. Ya ce haba Musa, ni ne ba shi ba. Ya ce ka mance littafin ka Attaura ko ka karanta inda Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa? Ya ce wa ta ce to na karanta, ka karanta shi ko babu? Ya ce na karanta shi. Ya ce to tsakaninka da Allah da halitta ta da rubuta Attaura, wa ya gabaci wani? Ya ce Attaura ta rige kamin a halice ka an rubuta Attaura da shekara 40 na lahira, ko shekara 40 na lahira. Ya ce to yanzu Musa kamin Allah shi halicce ni ba zai sa ni aljanna, ya riga ya rubuta cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa. To ya za ka yi abin da Allah ya rubuta ga rabbahu ya ce zan yi, ka ce ba zan yi ba. Sai Annabi Musa ya shiru, sai ya shiru, an wuce ne. Saboda haka duk abin da ka ga ya faru, abin da Allah ya ce zai faru na. Saboda haka kowane lokaci mu roƙi kaddara ta alheri, abin da duk Allah ya kaddarci zai faru, ba za zai faru. Kullum yawmin huwa fi sha'ani amrin, shi sha'anin nan wai amrin shi na cikin al'amarin da yake yusuri shi na bayyana da shi ala wafki daidai da ma kaddar ba da ya kaddarta, dama ya kaddarta. To abin nan sai shi bayyana da shi, ba wala ba, an riga an gama komi, an gama, an rubuta, an kare, an duke, an aje, rana ɗaya aka jira. To ranar nan da Allah ka bayyana da shi, nan ya ka bayyana da shi, amma ba ran da Allah ya rubuta ba. Shi an san da aka ba hali ko ne da ka ɗauka gani. Shi yasa a cikin kowane hali, wato kowane hali shi mutum ɗan adam, kamar da zuwa cikin hadisi, wato kowane yini da dare, wato mutum na sheda irin wanga sheda da mutum zai yi kowane yini da dare, mutum zai yi sheda ɗaya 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 har sheda 100,000, wani ƙauye 600,000. To 100,000 shedan da kai 100,000 kullum, kowane mutum sai ya sheda 100,000 irin wanda da aka zuwa. To in kan lisa ba sai ka samu 100,000 kullum, dole sai ka yi su. In wani abu ya linke ma ce baka saurin shaida ba, to sun san da ka shaidawa abin nan da baka sai Amma sai ta ka cika 100,000 ɗin nan kullum sahiya. Sannan bayan ce da 100,000, kullum sahiya mace 100 na ɗauka ciki. Sannan kullum ana haifar mutum 100, kullum ana na ɗaukar mutum 100, kullum ana na ƙasƙasar da mutum 100, kullum ana na kuna ya bakin cikin mutum 100, kullum Allah madaukakin sarki wato shi na kashe mutum 100,000 kullum. Ga sunan dai kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah, kullum ana gana faruwa. Mace 100,000 ta ɗauki ciki, mace 100,000 ta yi bari, mace 100,000 ta haihu. Kullum sai ya wannan da faruwa. Duk cikin aikin Allah da ya riga ya rubuta tun wannan. Sha'anin wuduhi la yabtadi, al'amari yana da bayyana suwa, ba wai ya fara ba, an riga an gama tun an gama a rubuce, yana ta rubuce, bayyana wa ya gani. Alƙur'ani da muka gada ga shi da hannunmu yanzu, alƙur'anin ba gaba ɗaya aka saukar da shi ba. Ai gaba ɗaya aka saukar da shi ko? Gaba ɗaya aka saukar da shi a cikin Baitul Izza, a cikin kamar wannan wata kenan, a cikin daren Lailatul Qadr, a cikin wannan wata 27 ne ko? Daren 27 aka saukar da shi. To saukar da shi da aka yi a cikin Baitul Izza, ba duk abin da za a yi na farko da ƙarshe ba shi na cikin sa ba, duk abin da za a yi ba na ciki ba. To ashe kaga duk abin da za a yi shi na ciki, ashe kaga an riga an gama, an rubuta, an aje, yanzu an yi suwa a bayyana suwa. Duk abin da za ka yi an riga an gama. In shari'a na za a yi maka, kayan wani aiki, an riga an kare shi dun dun dun, yanzu za a bayyana suwa, ka aikata, a faɗa maka abin da ka yi ga abin da a hukuncin ka. Shi na Allah ya ce ma farna fil kitabi min shay'in. Wata mace ta ce, shin komai? Wani ya ce komai, ya ce komai, komai ma ce komai. Ya ce to ina tambaya. Ya ce ina tambaya ka ce ina tambaya shi yanzu ina tambayar ka, wato duk da ka ce komai an ɗauka littafi alƙur'ani, komai ya komai na ciki, komai ya ka tambaya. To ina tambayar ka, misali sa'i nawa ka masa 40? Ya ce shi ne, ya ce to Allah a kawo mace ta yi ko ta iya waƙa. Sai aka samu ta zanzo, ya ce mata suke to Allah kimanin sa'i nawa kai masa 40? Ba ni bayani sa'in alkama nawa ka masa 40, miya kimanin mai, miya kimanin icen da kai, miya kimanin kaza, miya kimanin kaza, ba ni bayani. Sai ta faɗa mai, sai ce mai to kaliya ka je ka yi kaliya. Ya ce to ka ce ba ba, ya ce haka ne, ai alƙur'ani shi daga cikin su wata ruwa da zikiri in kuntum la ta'lamun. Ya ce ai Allah ƙur'ani cewa yi ku je ku tambayi waɗanda suka sani in ba ku sani ba. Saboda haka alƙur'ani ana bai bar komai ba, duk komai na da ciki. Wa bi ayyi ala rabbikum tukadiba. Allah ce da wani limomin rabbikum ubangijin ku tukadiba da kuke ƙaryatawa, ya ku mutane da aljanu. Allah ce sanarku lakum.
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ce sanarku lakum ayyuhal thaqalan. Allah ce da sanu, Allah ce muna nuhin in zuwa kai hukun sani sanar rubu, wato muna nuhi faraka ba danganta shi ga Allah, saboda ba aikin Allah kullum fi shani. To ana cewa baraka a ce ya kare, wannan ga mutum ne wanda ajizi aka ce ma baraka, amma wanda ba ajizi ba ba zai kullum yana nan yana yi kullum. Saboda haka sanar rubu da sannu muna nuhi wato lakum, wato ga yi hisabi, ayyuhan sakalani, ya kuma da bayani shi ne mutane da aljanu, al'insi, wato al'insu mutane wajen da aljanu. Fa bi ayyi Da wannan ala'i ni'imomin rabbikuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa? Ya ma'sharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ma'sharal jinni wal insi, ya ku jama'an mutane da aljanu, in istata'tum, idan kuna iya, wato kuna samun iko, kuna da iko an tanfuzu, ku fita, ta ƙarfin ku fita, min aqdaris samawati, daga cikin sasannin sama, wal ardi, da sasannin ƙasa, to fanfuzu, ku fita. Wannan horo ne, amma amru ta'jizin aka ce mai. Kamar misalin ka almajiri na ya maka laifi, ka riga ta haka, ka gaji, sai dai na aka ce ga shi an kawo, ka ce madalla, madalla, madalla. A kama shi ka sa cikin ɗaki ka daure shi, ka zo ka ce mai ina ne, ka ce to ta yi ta kai. Shi na iya zuwa, ga shi ka daure ka sa mai sarƙoƙi, shi na iya zuwa. To wannan ana ce mai amru ta'jizin. Bayan Allah, mutanen duniya gaba ɗayansu, gaba ɗaya, gaba ɗayansu, ranar tashin alkiyama, gaba ɗayansu za a yi sahu, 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 sahu kusan sahu 10. Sahu na farko, sahun dabbobi da ƙwarin ƙasa. Sahu na biyu, sahun mutane. Sahu na uku, sahun aljannu. Sahu na huɗu, sahu na mala'iku sama ta huɗu. Sahu na biyar, sahun mala'iku sama ta biyu. Sahu na shidda, sahun mala'iku sama ta uku. Sahu na bakwai, sahun mala'iku sama ta huɗu. Sahu na takwas, sahun mala'iku ainihin sama ta shidda. Sahu na tara, sahun mala'iku sama ta takwas. Sahu na tara, sahun mala'iku a ƙarshe. Ga shi nan dai waɗannan sahu sahu za a yi sahu a kewaye kowa. To ba an yi haka, ina kafirai waɗanda suka nuna gajiyewa Allah, ai ba da kowa ake ba. Na wurin an ce ya yi jiwa kasuwa, jiwa ka ce ko ya yi ɓaci kasuwa. An san wanda aka yi. To cewa ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. To an san wanda ake, an san waɗannan da adda laifi, kowa na laifi ga Allah, don kowa ba wa Allah sai wanda ya rufa ma asiri. To amma nan an san da waɗanda ake, an san da kangararri ake, kafirai mujrimai. To Allah ce to ina kuke waɗanda ka ganin ba za a tashi alkiyama ba, ina kuke waɗanda ka ganin ko mutu ya huta, ai shi ke nan ba za a tashi da, to ga ku, kuma ga ku gaba na zai muku hisabi. In akwai wanda aka wani iko na wata dama, na ba shi dama shi ta, in shi na iyawa. Fanfuzu, ku fita. Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan. Ba za ku iya fita ba sai da wato ƙarfi, da shi ne dalilin. Sultanin shi ne ƙarfi. Sai in kuna da ƙarfi, ko kuna da ƙarfi? Babu da ƙarfi. La tanfuzuna, ba za ku fita ba, illa bi sultanin, sai da ƙarfi, duk wanda da ƙarfi, kuma wala quwwata lakum, ba ƙarfi gare ku ala zalika, ga fitar nan. Allah ya ce, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wa bi ayyi ala'i, shin da wani ni'imomin rabbikuma, ubangijinku, tukazziban, kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Yursalu alaykuma shuwazun min nar.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce musu ku fita in kuna iyawa. Ba ku iya fita sai da ƙarfi, ba ku da ƙarfi. To kuma ku sani yanzu yursalu alaykuma shuwazun.
Yanzu nan Allah ya ce yanzu za a sako shuwazun, wato tarnaƙi, ko wato shuwazun belan wuta, alaikum ga gare ku min narin ta wuta, ko shi ne lahabuha belanta alkhalisu, wanda a tsinza wanda ba hayaki, wanda a tsinza wanda wato wanda tsarkaku min duka daga hayaki, wanda ba ta da hayaki. Aw ma ko tare da hayaki, wanda hasu ko da hayaki nan ai dukanu hayaki, shi ko wanda shike hayakin ɗaya lalaba babu ainihin mai lafiya a cikinsa. Wala tantasiran, Allah ya ce babu samun dama, ma'ana babu da wani iko na kare kan koyar, babu da samun wani mai kare ku ko babu ya kare kan ai wala tamna ana babu haɗuwa min zalika daga wannan ainihin wato hayakin da ainihin da mai lahakuta da hayaki, babu samun kariya daga gare su. Bal sai ba bal Allah ya ce sai dai ya su muku wannan wutar zai gargade ku illa mahshar zuwa wurin taro. Wato su kayarai wuta ce aka sawa ta hito wuta. Wani gauri an ce mala'iku 70,000 ka sa masa sarƙa, kowane mala'iki shi na da gidan sarƙa guda. Su ajiye ita wutar nan ta gargaɗin mutane, narun tazukun nara arnul hanyar ko ta gargaɗin mutane, ta gargaɗin mutane. To in wannan wuta ta yi tuba tuba ta zabura, ta zabura, ta yi zabura, ta ja dukkan mala'iku ga gaba ɗaya, sai sarƙoƙi ga su kace. In suka kace ta zaburo mutane su cida, ta gargaɗo suna, ta gargaɗo suna, sai manzo Allah ya mata tsawa sallallahu alaihi wasallam. Da mala'iku da kowace halitta in banda manzo Allah ba mai yi mata tsawa ta karya sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sai ya mata tsawa sai ta karya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Allah ya ce fa bi ayyi ala'i, shin da wani ni'imomin rabbikuma ubangijin ku tukadziban ku karyatawa? Wa idan shaqqat as-sama'u.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce wa idan shaqqat as-sama'u, wato waɗanda abubuwa da za su gudana, to sanda sama wato ta caccage, wato infaradat, wato sama ta caccage ta zama abuwa kowa kowa, dama akwai koyi gare ta. To wannan lokacin duk kowane nan za su bubuɗe gaba ɗaya, linuzulil mala'ika, don sauka mala'iku. Fa kanat, sama ta kasance ta zamo, fa kanat, ba sama ta zamo wadatar, wato jaja duka mawardi, ai ta zama min wa kusan wardi mubartar jaja tur kaddihan, wato kamar misalin wato jan fata, kala libil ahmar, kamar jan fata, ala khilafil ahadi, bisa ga sabanin wanda take, wato al'adi ya wato sabanin take da farko. Wa jawabu idza ga wa ma a'zama al abu mai girma ya girma wannan tsoro, Allah kiyaye. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Allah ce fa bi ayyi ala'i, shin da wani ni'imomin rabbikum kuma ubangijin ku tukadziban kuke karyatawa? Wa yawma idhin la yasalu an dhanbihi insun wala jan. Ka gani. Fa yawma idhin, to ranar nan shine ranar alkiyama ke. Ranar la yasalu an dhanbihi insun, ranar Yusuf mutum wala janu bare aljani, la yasalu ba a tambayarsa an zambihi daga laifinsa, wato an zambihi wato ga laifinsa nan kan an ce ba a tambaya ta don kowa da abi ne ya tafiya.
In ajalinsa ya zo, to waɗannan kowane su ne na nashi littafi sai a ɗaura a rataya mutum da abin da shi ka biya. Saboda haka ya riga ya sa ya to ranar, wato sai an tambaye shi, ai ya riga ya san komai aka ya gama, in mai kyau aka ya gama, in mummuna ya riga ya kare. To wannan tarihi ne ko ba da tsoro na. Wa fi lokacin kuma aka wani lokaci ana cewa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la nasaru lahu, Allah ce wallahi za mu tambaye su ajma'ina baki dai. Wal jaru jaru da aka ce hunana wa fi ma ya saya shi da abin da zai zo nan gaba, bi ma'anar jin suna da ma'anar wato aljannu jinsi kenan, wal insi shi na da ma'anar ainihin al'insu, shi na da ma'anar jinsi shi ma, wato fihi ma a cikin waɗannan bi ma'anar insi, can ga mutane ma'anar insi, shi kuma da ma'anar jinu da ma'anar jinni. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Fa bi ayyi ala'i, Allah ce da wannan ni'imomin, rabbikuma Ubangijinku, tukadiban kuke karyatawa? Yu'rafu al-mujrimuna.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah maɗaukakin sarki ce yu'rafu al-mujrimuna bisimahum. Ya ce Allah ya ce ranar nan, wato ranar kiyama, yu'rafu al-mujrimuna, ranar ana sanin al-mujrimuna, wato kafirai, ana sanin su bisimahum da alamar su. Wace irin alama ta? Ai sawad wujuh, ana gane su, a raba su da, a bambanta su da wasu su da sawad wujuhi, wa babban fuskoki, wa zulmatul uyuni, da jajjayen idanu. Ga su da fuskokin su bakin kirin, idanu jaja sai ka ce ga wuta. Allah shi ya mu. Cikin haka Allah ya ce wa yu'khadhu, sannan wato ana kamu, wato ana riko bin nawasi daga ƙwallolin kansu, wal aqdami da kuma ƙafafu. Ma'ana wannan wai ana musu kariyar gwando, kariyar gwando. Wato ba za a je wa kafiri da daɗi cikin wuta ba, wato sai an walakanta shi. Wato ko ne za a kama shi wanda kasai an kama gwando ina kirki nan, sai a kama shi a jawo buɗe ne a ɗaure a saka baki a bar shi ko. To shi aka ce maka kariyar gwando, ko ne sai an kama ƙafafu ne na baya a kawo a haɗa da hannuwa ne nan, a haɗa da ƙiyar kai ne sai a ɗaure da sarƙa, sannan a jefa shi wuta. In an ka jefa shi ta tahiya cikin wutar nan. In ya yi ta tahiya, ya yi ta raki, ya yi ta raki, ya yi ta raki, kamar yadda zai zo nan gaba. Yadda ya ceto sai a ceto a mai sai cikin ruwan zafi, sai a ɗebe shi daga cikin wuta shi waɗa gefen ruwan zafi. Dutan neta, azabar neta, shi ko shi ta yi, shi ta yi, shi ta yi, shi ta raki, shi ji cewa ya yi so a mai sai can inda ya fito. Haka da in wuta ta ce naman jiki ne, kamin shi komo, kamin shi fito daga ruwan zafi, Allah ya sa, kamin shi ta ga ruwan zafi, Allah ya sa naman ya cira. Shi faɗa can in yadda ku ya zazzage, kamin shi komo wuta, naman ya cira. Haka dai aka ɗaya azaba wanda ba ta da iyaka. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? To fa bi ayyi ala'i, da wani ni'imomin rabbikuma ubangijinku tukadziban kuke karyatawa? Ai abin da ma'ana tulaqu nasiyatuhu, ana taro nasiyatuhu, ma'ana ƙwallo jijiyar goshinsa. Wato nasiyatu jijiyar kullum kowane min minhu daga cikin su, ila qadamaihi zuwa ƙawawunsa, min khalfu daga baya, aw kada aw kuda koko daga gaba. Wai yuqalu sai a jefa shi nari a cikin wuta. Wai yuqalu sai a ce masa, wai yuqalu sai a ce lahum gare su, in bayan jefa su, a ce hadihi jahannam allati kuntum biha tukadzibun. A ce musu hadihi huwa wannan jahannam lati, wutar jahannam nan ce yukazzibu biha mujrimuna, da kafirai suka kasance can duniya suna karyatawa da ita.
Wannan idan ta gasu dan sun nemi taimako min harin da tsananin zafin wuta. Wa huwa shi ƙarin da nan manqusun, wato fili ne manqusi ka ƙarin kamar ƙari, ka ƙarin kamar alƙalina, alƙalina shi aka ce shi ko aka ce mai ƙalin, kamar alƙali a ce mai ƙalin, wato kaga manqusi kenan. An lura wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wa bi ayyi ala'i da wannan ni'imomin rabbikum kuma Ubangijinku tukadziban kuka karyatawa. Wa liman khafa maqama rabbihi jannatan.
ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce wani man khafa maqama rabbihi jannatan. Dama al'ada Allah ce. In an ka gargado bayani akan yan wuta da sakamakonsu shi ne kafirai, sannan sai a zo a cika a shi, sannan sai a gargado shi ko bayani akan mutanen kirki yan aljanna su ko da sakamakonsu. To shi ne yanzu mun kare mun gargado akan magana waɗanda yan wuta da sakamakon su ga su sun samu. Shi ne Allah ya sake dawo ya waiwayo ya ce wani man khafa maqama rabbihi jannata. Allah ce jannata ne aljannoni guda biyu. Wani man khafa maqama rabbihi sun tabbata liman khafa ga wanda suka ji tsoron, wanda ya ji tsoron wato kulli minhu, wato ga dukkan, wato daga cikin su waɗannan mutanen aw jumhur ko dukkan su da ya ji tsoron maqama rabbihi tsayuwa gaban ubangijinsa, iyalu tsayuwarsa bayan da ya dai gaban ubangijinsa lalle sami don hisabi wa ya tabbata shi ba sai ka saba masa. Wato duk wanda ya ji tsoron gamuwa da ubangijinsa, tsayuwa gaban Ubangiji Allah shi mai hisabi ya bar sabo, to wannan Allah zai ba shi aljanna biyu, jannata aljanna guda biyu. Aljanna wani kauli aljanna ta aqida da aljanna ta aiki, ma'ana aljanna ka ta tauhidin ka da aljanna aikin, ko da ba ka aikin bare ba, wanda an mumini ya kaɗai ta Allah shi ya sha buri har abadin abada bai canzawa, bai wa Allah kishiya. Akan wannan tauhidin sai a baka aljanna guda. Na biyu, aikin da ka yi ko bai cika ba Allah ya cika ba, sai a baka aljanna ta biyu ga wani kauli. Wani kauli kuma aljanna guda aka mutum guda ta falalar Allah ce, ko jannatin dinga da za a ba mutum kamar misalin girmamawa ga mutanen lahira, a nuna su mutanen lahira, wato kowa a mutumin da ya samu nan ga Allah muna roƙon ka tara mu ya salam haka. Allah ka guda mu da zuwa junan mu barka. Ubangiji Allah ko ya yi suka hada mu ga wannan hanya da malaman mu Allah ya saka musu da alheri. Allah ka gafarta muna, ka gafarta mu uwayen mu, ka gafarta mu malaman mu, ka gafarta mu dukkan musulmi. Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya ciki. Nuna musulmi da a cikin ta Allah ka muna maganin su. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Shugabanni da sun jarabe mu da su Allah ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Ka ba su kirki kuma Allah ka shirye su. Ka kama hannu wasu ka Allah su ga abin da zai amfane su ya amfani jama'a. Kuma annabi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu masu so su haɗa mu waɗa da abokan zaman mu da makwabtan mu su hana mu zama lafiya da jin daɗi. Allah muna roƙonka Allah ka muna maganin su. Ko waɗanne na Allah kar ka ba su nasara. Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah muna roƙonka ba mu zama lafiya da abokan zaman mu. Da imanin mu Allah ka taimaki musulunci. Ka taimaki musulmai. Duk inda musulmi suke duniya waɗanda a cikin farin ciki Allah ka ƙara cikin farin ciki. Duk inda musulmi cikin duniya waɗanda a cikin baƙin ciki Allah ka hisai cikin baƙin ciki. Kuma yi musu baƙin ciki da damuwa don alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma don yi ba alƙur'ani. Ya Allah muna roƙon ka Allah ka tunkuɗe musu fitinu zahira wa batina. Allah, muna roƙonka ka ba mu abinci mai yawa mai albarka. Allah, wannan tsadar farashi da ya kai mana ko'ina, Ubangiji Allah ka mana magani. Allah ka kawo mana sauƙin abubuwa, kuma ka kawo mana abin sayan abubuwa. Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da ke kasuwanci ko kuwa waɗanda ka ayyuka na gwamnati ko sana'o'i a hannu ko wani kasbi, Ubangiji Allah dukkan su Allah ka biya bukatun su. Allah ka taimake su, Allah ka buɗa musu. Allah, waɗannan hanyoyin su kowa Allah ka buɗa mai arziki mai yalwa cikin hanyar da yake don alfarma Annabi Muhammad Allah ka yaye mana damuwa da bakin ciki.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kore mana damuwa da bakin ciki. Allah, muna roƙonka duk abin da muke so ka ba mu, duk abin da muke jin tsoro ka kare mu. Allah ka biya bukatun mu zahira wa batina. Allah, shugabannin mu na musulunci, sarakuna, Allah muna roƙonka Allah ka tsare su. Allah ka yi musu maganin abin da ba su yawa kuma magani. Allah ka gyara halayen su, ka haɗa kansu. Masu lafiya su Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya. Don alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka biya bukatun mu. Ya Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu. Ya Allah ka biya bukatun masoyan mu. Bayin ka Allah da suka roƙi mu zuwa bukatun da suke duniya, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da su na alheri Allah ka biya mana duka. Na sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya mana don alfarma annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Don kadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Don isan annabi Muhammad gare ka. Ya Allah, don albarka alqur'ani mai girma. Don girman da saukar da alqur'ani. Don girman bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad.
Amin.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.